أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Yan uwa, barkanmu da warhaka, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan shine zama na uku a cikin ba'asinmu da muke yi, wanda sunan shi Nizamul Usra fil Qur'anil Karim, wato tsarin iyali a cikin Alƙur'ani mai daraja. Mun yi maganganu a baya. Yau maudu'inmu da za mu tashi a kai shine khasa'isul usratil muslima, wato abin da darajoji wanda iyali musulma, wato mace, iyali musulma suka keɓanta da su, wanda mace musulma ta keɓanta da su, darajoji wanda mace musulma ta keɓanta da su akan sauran wanda ba musulmai ba. Yanzu za mu faɗi wayannan khasa'is, su ne guda biyar da zan ambata, wanda suke madiyat, wato wanda suke a nan na duniya, sannan kuma akwai wanda suke ma'anawiyat, wanda suke su kuma na baɗini ne, wanda za su amfana. Wayannan khasa'is, wato darajoji ko ɗabi'u wanda iyali musulmai suka keɓanta da shi, su ne: na farko dai akwai tabadul mahabba. Na biyu akwai at-ta'awunu baina a'dha'il usra. Na uku akwai al-ihtiramul mutabadil. Na huɗu akwai ta'atu rabbil a'ila. Na biyar akwai tahammulul abi ib'il nafaqa. Wato na farko akwai tabadulul mahabba. Me tabadulul mahabba? Wato soyayya, nuna soyayya, mace ta nuna soyayyanta ga namiji, ita ma mata ta nuna soyayyanta, shi ma namiji ya nuna soyayyan shi ga matarsa. Sannan kuma nuna soyayyar shi namiji ɗin ga 'ya'yansa, su ma su nuna soyayyarsu ga shi mahaifin nasu. Har wala yau nuna soyayyan ita uwa ga 'ya'yan nata, su ma 'ya'yan su nuna soyayyarsu zuwa ga mahaifiyarsu. Wannan shine tabadulul mahabba wanda yake tsakanin ita usra, wato iyali na musulmi. Akan wannan ne Imamu Sadiq salawatullahi wa salamu alaihi ya ƙarfafa cewa inna Allah azza wa jalla yarhamu ar-rajula li shiddati hubbihi li waladihi, li shiddati hubbihi li waladihi. Allah subhanahu wa ta'ala yana tausaya ma mutum, wato yana jin kan mutum namiji saboda tsananin son shi da yake ga 'ya'yansa. Wato cikar kamala ne shi uba ya nuna soyayyar shi mai tsanani ga 'ya'yansa. Yawwa. Wannan shine ɗabi'a ta farko wanda su usra musulma suka keɓanta da shi. Sai kuma na biyu shine a ta'awunu baina a'dha'il usra, taimako a tsakanin su usra ɗin, wato uba ya taimaki uwa, iyalin shi, iyali ta taimaki mijinta, uba ya taimaki 'ya'yansa, 'ya'ya su taimaki ubansu, mahaifinsu, uwa ta taimaki 'ya'yanta, 'ya'ya su ma su taimake ta. Wannan shine ta'awun a tsakaninsu. Domin wannan idan aka yi haka shine zai saka ita usra ɗin, wato wannan iyali, wannan family, ya zama ainihin za su dawwama a cikin nishaɗi da kuma ainihin ƙaunar juna ba tare da haifar da matsala a cikin wannan gida ba. Wannan yana da gayar muhimmanci, taimakekeniya ɗin a tsakanin juna shine zai ƙara tabbatar da Zaman iyalinsu. Wato ya zama ainihin gida ya kafu, ya tsayi ƙyam albarkacin wannan ta'awun ɗin, taimakekeniya. Amma da za a samu wani ɗarafi ɓangare yana taimakon ɗayan ɓangaren, ɗayan ɓangaren kuma baya taimakon ɗayan ɓangare ɗin, sai kaga ainihin an samu fashal, wato an samu rushewar gida ɗin. Domin shi wanda yake taimakon sai ga shi ma ba a taimakon shi, to tun yana yi da komaji da izza zai da ka ga ya koma kuma shi ma ya yi rauni. To wannan ta'awun ɗin yana da muhimmanci gaya a cikin tsarin iyali da Allah ta'ala ya ba mu. Sai na uku shine al-ihtiramul mutabadil, yani a girmamawa, ka girmama ni in girmama ka. Domin shi girmamawa kawai ba ya keɓanci ɗa kawai ya girmama ‘ya'ya su girmama mahaifinsu ba ne da mahaifiyarsu kawai. Hakanan ba ya keɓanci kawai ita uwa ta girmama, wato mata kenan ta girmama kawai mijinta ba ne. A'a, ana yi ne tsakanin juna. Shi miji wato mahaifi zai girmama ‘ya'yansa, ‘ya'ya ma za su girmama su, za su girmama shi. Har wala yau miji zai girmama matar shi, ita ma mata za ta girmama mijinta. Har wala yau mata za ta girmama ‘ya'yanta, ‘ya'ya za su girmama ta. Wannan shi ne yake tsaye da gida. Ba wai wani aka ɗora ma iko ba kamar shi ne uba kawai shi za a girmama, shi ba zai girmama su ba. Wannan ya saba ma tsarin iyali na musulunci. Ba haka addini ya faɗa ba. Addini ya ce ne a yi tabadul, a ihtiram, ka girmama ni in girmama ka. Ba wai saboda kai ne uba ba, su ‘ya'yanka ne kawai dai kai su girmama ka, kai ba ka girmama su ba. Za ka ba su girma irin nasu, su ma za su baka girma irin naka. Har wala ita ma za ta ba su girma irin nasu, za su ba ta girma irin nata. Domin yin haka shine zai ƙara sa musu shauƙi da ainihin ƙaunan juna, su usra ɗin wato family ɗin. Zai zama ainihin ya gina musu wata alaƙar da ba za ta iya ɓallewa ba, saboda kowa yana girmama kowa. Da haka kawo ko ba za a samu matsala ba tsakanin juna. Maimakon a ce ita uwa tana girmama miji, miji yana baya girmama ta, kaga akwai matsala. Ko shi yana girmama ta, ita ba ta girmama shi. Ko 'ya'ya suna girmama su amma su suna wulaƙanta 'ya'yan, to kaga ba za a samu usra iyali mai ƙarfi, mai tabbatacciya ba, za ta rushe. A nan ne da aka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake ƙarfafawa akan wannan nahiya cewa waqiru kibarakum warhamu sigarakum, ku girmama manyanku, wato ku 'ya'ya da sauransu ku girmama manya, ku kuma manyan sai ku tausaya ma ƙanana. Kaga aka yi wannan ne sai ya zama ainihin gida ya tafi yadda ake buƙata. Na huɗu kuma shine da'atu rabbil a'ila, yi ma shi mai kula da gida biyayya. Waye mai kula da gida? Shine uba. Wato idan ya ba da umarni za a yi mishi biyayya, matuƙar wannan umarnin nasa bai saba ma shari'a ba, za a masa biyayya. Kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa, misali yana magana game da ‘ya'ya yana cewa wa abudullaha, Bismillahir rahmanir rahim, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Ku girmama, ku bauta ma Allah kada ku shirka da shi, sannan kuma ku kyautata ma iyayenku. Amma ba za ku musu ɗa'a ba a abin da zai zama saɓon Allah ne. Ba za ku musu ɗa'a ba akan abin da zai zama saɓon Allah ne, amma duk abin da ya zama ba saɓon Allah ba ne za ku itirami gurin girmama su. Wannan Ƙur'ani ya ambaci haka, yana da muhimmanci. To wannan yana da cikin kuma abin da zai ƙarfafa gida, zai ƙarfafa usra da gida insha Allah. Sannan na biyar shine shi uba tahammulul abi ib'un nafaqati, shine uba shine zai ɗauki mashakka, tsanani na ciyarwa, wato shine zai ciyar da gida shi uba.
Ba wai su ba ne za su ci da shi ba, uwa bace za ta ciyar da gida ko 'ya'ya. Wannan a haƙƙi ne na uba, shine zai ciyar da gida. Yawwa, na haka wajibi ne ga shi uba ya zama mene? Ya ciyar da iyalinsa da 'ya'yansa, ya tanadar musu kayan da za su saka, ya tanadar musu gurin da za su zauna, sannan kuma ya tanadar musu abin da za su yi rayuwa da shi. Wannan haƙƙi ne na shi ne ya kula da gidansa gabaki ɗaya. Wannan cewa kuma tun daga kan iyalin nasa har zuwa 'ya'yansa, ba haƙƙi ba ne su su ciyar mushi da gida, shine zai ciyar da gidansa. Waɗannan ɗabi'u guda biyar su ne ɗabi'u wanda family na musulmi yake ɓanta da su. Idan aka samu family, wato iyali wanda suka keɓanta da waɗannan ɗabi'u ɗin, to insha Allah za ka ga rayuwan aurensu za ta yi tsafta, rayuwan aurensu za ta ƙarfafa, rayuwan aurensu za ta zama tana taimakon juna, wato suna taimakon junansu, kuma za ta tsayi ƙyan ba tare da ta rushe ba. Amma rashin waɗannan abubuwa guda biyar da aka jero yana sa rayuwan aure ya zama an samu fashil, ta rushe, ya zama daga ƙarshe aure ya rushe, uwa wa iyaz billah ta bar gida, ‘ya'ya su tarwatse, wancan ya can, wancan ya can. Amma idan aka samu wannan ɗabi'u suka cika a cikin gida, to insha Allah iyali za su zauna kyam a cikin gida ba tare da wata matsala ba. Wannan janibin madiyat kenan, wato abin da ya shafi tarkacen duniya. To akwai kuma na janibin mas'uliya kuma wanda take ta kuma ma'anawiyat, wanda ta kuma ta taimaka masa gurin samun rahamar Ubangiji. Shine kamar yadda aka rawaito daga Imam Sadiq alayhi salatu wassalam, Imam Sajjad alayhi salatu wassalam, yana tabbatarwa uba abin da ya wajaba a kansa. Yana cewa daga cikin haƙƙin, wa amma haƙƙu waladika, haƙƙin ɗanka a kanka shine fa ta'lamu annahu minka, kasancewa lalle daga gare ka yake, wato daga jikinka, kai ne kai ne uban shi, da albarkacinka da mahaifiya ya fito gidan duniya. Wa mudafun ilayka fi ajilid duniya, kuma ainihin da'iman a duniya za ta cewa dan wane dan wane, za a yi ta raba shi zuwa ga cewa dan wane dan wane a wannan rayuwar namu na gidan duniya. Da an gani za a ce wane ne dan gidan wane, wane ne dan gidan wane, bi khairihi wa sharri, in alkhairi ma ya za a ce wane ne dan gidan wane yayi wannan alkhairin, in ma ba alkhairi ya ba meye za a ce wane ne dan gidan wane yayi wannan sharri din. To wa annaka mas'ulun amma wallaita min husnil adabi, lalle kai nauyi ne a kanka, za a tambaye ka akan abin da aka baka na kyautata mashi ɗabi'a. Za a tambaye ka dole akan kyautata mashi ɗabi'a, ka ba shi tarbiyya mai kyau ko baka ba shi ba, Allah ta'ala zai tambaye ka. Yawwa, wadda lalata ala rabbi, kuma da nuna mai ubangijinsa, ka yi ƙoƙari ka nuna mai ubangijinsa ko baka yi ba, Allah subhanahu wata'ala zai tambaye ka kai uba, domin haƙƙin ɗa ne a kai ka ba shi wannan. Wal ma'unatu lahu ala ta'ati, kuma da taimakon shi akan yi ma Allah ta'ala da'a. Allah ta'ala kai uba zai tambaye ka kan wannan, shin duk ka nuna mishi wannan hanya din? Yawwa, ka nuna mai ko baka nuna mishi ba, za a tambaye ka. Wa musabun ala zalika wa mu'aqabun, in ka nuna mishi kaga mene za a ba da lada akan haka, sai ya zama an ba shi lada akan haka. In kuma ba ba kuma mene za a baka lada kai kanka akan abin da ka nuna mishi, ko kuma a azabtar da kai in baka nuna mishi ba kai uba. Amma idan ka nuna mishi ne dama bai bi ba, to wannan ka riga ka sauke mene haƙƙin da yake kanka nashi. Yawwa, don haka kenan kai ƙoƙari wurin yin aiki, ka zama ka kyautata wurin bashi tarbiyya a gidan duniya ɗin nan, ka yi wannan ƙoƙari ɗin. Yawwa, kuma wala quwwata illa billah, babu dabara sai wurin Allah. Ka nemi taimakon Allah lokacin da zaka bashi tarbiyya, ka kyautata mishi hanyar da zai bi kyakkyawa, ɗabi'a mai kyau, to ya zama ka dogara da Allah kan Allah ya taimake ka akan haka. To insha Allah yin haka zai sa sai ya zama ɗaya tashi abin kwatance a wannan rayuwa ta gidan duniya, kuma a lahira ya zama kun gudu, an gudu tare an tsira tare. Don haka a wannan ɗabi'un da muka faɗa na madiyat guda biyar su ne musayan ƙauna, ka ƙaunata a ƙaunace ka, Taimako tsakanin juna, girmama juna, yin biyayya ga mai gida, uba kuma ya ɗauki mashakka na wato tsanani na ciyar da gida, da kuma wannan wasiya da Imamu Sajjad yake yi ma uba game da haƙƙin da ya rataya a kan shi na ɗansa, wanda za su taimake shi wurin samun lahirarsa. To ma idan muka yi ƙoƙari muka ɗabbaka su, muka kula da su, to insha Allah zai zama zuri'a ɗinmu, wato gida zai zama ya kyau, gida zai zama ya inganta, gida zai zama abin alfahari, gida zai zama abin alfahari a duniya da lahira. Insha Allah za mu taƙaita a nan gurin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi ɗayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.